Haram, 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 haram.
Kai, duk garin nan kai zan mata mahaukaci, duk duniya ni kaɗai ne sa'ai ma.
Haram.
Babu wani sa'ai ma, ƙarya ne.
Uga, a garin nan makuwa yana abin da ya ga dama, don kwanan nan ya sa a kashe wata tsohuwa.
Haram.
What?
Haram, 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 haram.
Ka san da za a same shi?
Kai tsaye ba mu san da za a same shi ba, tunda yanzu ba tare muke da shi ba. Amma ina da foton shi.
Good.
Akwai sauƙi.
Za ka nuna min hotonsa.
Akwai
Shit!
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa, shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi.
Baiwa Allah. Da Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Ke san gidan wata hajiya ta sallah?
Haram, haram.
Hello. Mai dabba. Eh, ni nake magana. Ga ai gidan sa'ai ma a hannuna. Aha.
Wai kai janare.
Oga.
Ya na ga yaron nan an yi jinkiri ba a kamun shi ba ne.
Oga, rashin jini rashin tsagawa. Ba irin neman da ba magayan nan ba, har yanzu oga ban same shi ba. Amma fa ni na ma fara tunanin fa baya garin nan oga.
Kana nufin ya ware kenan?
Ina tunanin haka oga.
Hakan ma ni zai fi min. Nan zan yi yanzu, zan buga wa mutane na outside waya. Ko ina su Abuja su Lakwaja, ko da tsaitsayi zai sa ya dara. Yana dara su yi min waybil ɗinsa su kawo min shi nan.
Abin da ya kamata kenan oga. Saboda ya kamata a raba kafa oga. Saboda fa ya faci mutuncin sunan nan naka fa oga. Duk wani rashin mutunci da akuyanci fa yayi shi da sunan nan naka. Yanzu haka akwai jarfa kala kala tana nan tana yawo oga hannun ma'aikata.
Ina tunanin gamuwata da wannan yaron. Tun daga sama yana dire har ƙasa. Zai gane kuransa, zai san ya taɓo diddigar ƙaya. Sa'a ma ɗin ba iska take ba. Ni da kaina wannan karin ba za a yi min ba. Ni da kaina zan yi wannan aikin.
Wannan haka yake oga.
A shiga ciki ka koma a daɗa tsaurara matakan tsaro, a sa ido a cikinsa. Wannan karin da ni za a bazama neman sa wallahi.
An gama wannan oga.
Mai dabba, bayan tiya akwai wata caca.
Kwarai da gaske, kuma aiki ya yi kyau. Yanzu ka ɗauko yarsa dole gudu ya tsaya.
Abin da yake faruwa yanzu, ita wannan yarinyar da muka ɗauko ba ita ce yarsa ba.
Haram yake in
Ban gane ba.
Ba yarsa ba ce ba.
Ba ita ce yarsa ba.
Haram ne in ka yoƙe ta haram.
Saboda me?
Saboda ko da mun ɗauko yar tasa hakan ba zai wani amfani mu ba. Because Ashir ya mutu.
Eh?
Eh. Abin da ya sa shi Ashiru sojan gona yake yi da sunan ainihin Sa'ima, ba shi ne Sa'iman ba.
Sa'ima kuma?
To sakamakon amfani da yi da sunansa sai ya zartan mai da hukuncin kisa ya kashe shi.
Ya ɗauki ran da ba a hannun shi alhakin ɗaukar ran yake ba, a hannuna yake ya ɗauka. Lalle goje daga yanzun nan a tafi a nemo duk inda yake, komai girman tantirancinsa sai na mai hukuncin da na fara zartarwa a wajen wanda ya fara amfani da su.
Hakan ya yi daidai, saboda hakan shine hukuncin da ya dace a yanke a kansa.
Yanzu nan za mu tafi mu nemo komai a kansa da inda yake da inda za mu same shi. Lalle shi zan wa hukuncin. Kamar yacce na rantse da Allah sai na ɗauki fansan mahaifiyata. Wannan tsohon yaron Sa'aima ne, su jabuwa suka kamo shi. Da kashe shi zan yi yanzu, amma tun da an kashe mai gidanka za ka zauna a cikinmu.
Haram,
Godiya nake, mai dabba.
Idan tsautsayi ko kuskure ya sa ka nuna wani abu mara kyau, zan aika ka gurin da mai gidanka ya tafi.
Godiya nake, mai dabba.
Small. Jagwa.
Haram.
Ware.
Talata ka cikawa ta jagwa.
Haram. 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 Haram.
Ahmad.
Oga Sa'ima, kai ɗaya ne. Ko mutum yadda ko ka yadda, kawai kai ɗaya ne, oga.
Ahmad.
Oga.
Ahmad.
Oga.
Ahmad.
Oga Sa'ima.
Sau nawa na kira ka?
Uku.
Ta ɓaci.
Oga, ko ta ɓaci za ta gyaru. Tunda muna tare da mai duka, muna tare da wanda duk abin da ya ɓaci yana gyarawa insha Allah.
Ahmad, duk duniya 'ya'yan da na haifa guda shida ne. Biyar sun rasu. Yanzu ƙwaya ɗayan da ta rage min, saboda munafunci da kitifi da tsugudi da an bi ta har gida an ɗauke min ita. Ka gaya min yadda ba zan damu ba.
Ah, haba oga. To amma oga, wa kake zargi?
Ni ba na zargin kowa, amma yanzu zuciya ta fara karkatowa game da kisan da muka yi wa Ashiru.
To amma oga, Ashiru, ai an kashe Ashiru an kashe banza ai. Ba wanda ma ya san an kashe shi. Labarin ma bai fito ba, ballantane har wani ma ya san an kashe shi, oga.
To kar ka manta da muka kashe shi zuwa muka yadda shi a kan hanya. Tabbas jikina yana bani wannan kisan shi ya yi kwasan ɗin wannan abin.
Oga, mun daɗe muna aiki, muna cin nasara. Wannan aikin asirinmu ba zai tonu ba insha Allah.
Ya kake gaya min irin wannan? Yarinya ta ƙwaya ɗaya an ɗauke ta, ana ce min ba wani abu da zai faru. To waya is he in ba wani abin da zai faru? Ni dai all what I want, abin da nake so da ku, in ga 'yata ko in ji labarin wanda ya min wannan makircin. Na rantse da sarkin da ke busan numfashi,
An gama.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
duk wanda na kama a cikin wannan sabgar, wallahi wallahi ba zai kwana a duniya ba.
In ka tsinci kai a damuwa,
Duk gatansa wallahi.
Oga, ka daina tada hankalinka, an gama.
tuna da ilahu uwa.
Why you saying that? Ya tace ba ƙwaya ɗaya, ya kake saying da tada hankali na?
Shi zai yi ma gudummawa ka ji kishi ka sha ruwa.
Cool down, oga. Cool down, oga. Komai insha Allah is done. An gama.
Ku san yadda za ku yi abu biyu a cikin BI ɗaya. Ko a kawo min yata, ko ku je ku binciko wanda ya kamo ya min wannan kitafin. Wallahi ni ne ajalinsa.
An gama.
Ka kira ni kai min shiru, ni ba mace ba. Tunda ba ka da abin cewa, ba ka da abin da za ka gayan ka kira ni, zan kashe. Idan ka tanaji kalmomin da za ka gaya mun, sai ka kira ni idan na ga dama in ɗaga.
Ojo, ka kashe min waya. Kar ka sake kashe min waya. Kai ka turo da lamba. Ka ce in kirawo ka. To kuma na kira ka kana ce kana gaya min wannan maganar. Duk da dai na san matsalar ka ba za ta fice ta kuɗi ba. Amma ka sani ba a kaina za ka yi arziki ba. Amma duk da haka ina so ka gaya min me kake buƙata in baka don ka saka min yata.
Lallai ban taɓa sanin cewa shashancinka ya wuce na shashashu ba sai yau. Mutum ne fa ya kashe min mahaifiyata, ka tafi ka kashe shi. Wanda hakan yana nuni da cewa rigimar ka siya. Kuma har kake gaya min irin wannan daƙiƙiyar magana.
Yeah?
Tunda ka ɗauki kuɗi suna iya maganin kowace matsala, lalle su maka maganin wannan matsala ma.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani rayuwa.
Kuma nan ba na turo maka ne saboda ka san halin da ake ciki.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ɗan uwa.
Lalle a kanka zan ɗauki fansa.
Shi zai yi ma gudummawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Haram.
Haram.
Sauƙi a rayuwa.
Sha zama dubu jiran mutum ɗaya.
Tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Goje.
Ojo, gidan gaba naka, baya karnuka da mutane. Ja muka kai mu ko daban-daban ma dawo. Amana ai ba matar banza ba ce.
Kamar yacce ban yadda da bibiya ba, ban yadda da jan dogon zare ba tare da na kammala ba. Me kake gani ya kamata a ce mun wa yarinyar nan?
Hukuncin kala ɗaya ne, ba na biyunsa. Mu yi mata abin da za mu yi wa ubanta.
Nan na dosa, nan na nufa. Lissafin shine kafin mu ƙarasa tashar, lalle me wa yarinyar wani abu ta yacce duk bidiyon da za mu tura mahaifinta, ta yacce zai fara jin azabata ta farko daga cikin azabun da na tanadan mas zan yi wa wanda nake gani a matsayinsa.
To in dai ku hakan ne, ga su jagwa.
Ai mai gida faɗa ta ka cika ta jagwa. Yanzu yanzu nan sai na je na aiwatar.
Baka da hankali dama. Wannan shine mafi girman kuskure da za mu aikata a rayuwarmu ta duniya. Matsawar kana so ka gama lafiya, ka yi mulki, ka zama sarki a duniyar tantiranci, kuma ka riƙa yin nasara. Na farko ka bi mahaifiyar, na biyu ka guji cin zarafin mace da ƙananan yara, domin mace a ko'ina take uwa ce, komai girmanta komai ƙanƙantarta. Lalle idan ka kiyaye haka za ka yi nasara. A matsayinka na Goje bai kamata ka yi irin wannan tunanin ba.
To yanzu me ya kamata a yi mata?
Sanar da shi za ka yi. Mun ba shi sati ɗaya. Idan bai karɓe ta daga hannunmu ba, za mu sanar da shi gurin da zai je ɗauko gawarta.
Shikenan an gama Ojo. Amma son samu a ce in gan shi ni da shi, saboda in samu damar isan mai da saƙon yadda zai yi masa har cikin ransa.
Ba lalle ka samu wannan damar ba, amma kawai ka yi amfani da abin da lokaci ya baka dama.
Haram, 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 haram.
Wannan lalle daga yau wannan jahilin tunanin ya fice daga ƙwaƙwalwarka. Duk ranar da a rayuwarka ka ci zarafin mace irin wannan tunanin da kai yanzu, lalle ba za ka yi nasara ba. Idan kuma a tare da ni kake, sai ne maka hukuncin da sai ka manta da cewa kai namiji ne.
Faɗa ta ka cika ta jagwa.
Ka je ka siyo abinci.
Faɗa ta ka cika ta jagwa.
Ka siyo mata duk wani irin abincin da za ta iya ci. Ni da Goje ka san me za mu ci. Sai ka siyo kai da albana ku da sauran.
An gama, faɗa ta ka cika ta jagwa.
Wasu lokutan ciwon ya mace a gurina yakan zamo na ya mace ne, ko da kuwa babu sanayya a tsakanina da su. Shi yasa ba lallai na baku gudunmawa ba wajen kashe Amina Fara.
Amma kar ki manta, ke ma kanki ba lalle ba ne ki tsira daga farmakinta, domin duk mai ɗamara wallahi ba a bashi amana.
Ba maɗaurin ɗamarar ne kawai ba a bawa amana ba. Mu kanmu wasu lokutan marasa gaskiya ne ba a bamu amana.
Amma wani lokacin mu muna ɗan kwatanta ko da ɗan kaɗan ne.
Su ma suna baiwa junansu. Balle ni bata ma san ni ba, ballantana farmakin ta yi tasiri a kaina. To yanzu dai ina makomar ran Amina Fara?
Ɗauke shi za mu yi.
To ni babu hannuna a ciki, domin kuwa ni kuɗi na iya kashewa ba ran mutum ba.
Corona corona. To bari in gaya miki, da kuɗi da wancan abun kawai ake musu. Idan kika iya kashe kuɗi, dole ki iya underground.
Gaskiya ne, baka da dama.
Ƙawata, na tsaki saurari wannan abin da kyau ki ji. Shi yasa ba lallai na baku gudunmawa ba wajen kashe Amina Fara.
Haram.
Ke ma kanki ba lallai ba ne ki tsira daga farmakin ta. Domin duk mai ɗamara wallahi ba a bashi amana.
Ba madaurin ɗamarar ne kawai ba a bawa amana ba.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu.
In banda na san wani ba zai iya min muryan Ahmad ba, da sai in ce wallahi wannan ba Ahmad ba ne ke faɗan waɗannan kalaman.
Anya kuwa son gayan nan bai taɓa miki kwakwalwarki ba? To me abin mamaki dan makiyinka na neman kashe ka? Ai da a ce ke ce dai da kike son sa kika yi wannan tunanin, to da shi ne zai zama sabon abu.
A daidai lokacin da ko wahala ban yadda ya sha da sa hannuna ba, a daidai lokacin shi kuma yake shirin kashe ni.
Maganar ki tana nuna min cewar kamar baki san da marasa gaskiya kike tare ba, baki san ko su waye ba har yanzu. Waɗannan har iyayensu suna iya kashewa akan biyan bukatunsu. Ballantana wata budurwar bariki banzar bazara wanda ko yanzu ma yana so ya kashe ki ne kawai saboda ya ji daɗin rayuwa tare da wacce yake so.
Haram.
Wanda dama ba ke kaɗai yake kulawa ba.
Ai ko kafin ya kashe ni, ni sai na kashe shi. Amma ke ya kika gani? Ki bani shawara akan wannan abin, kin fa san ya daure min kai sosai.
Duk da a baya ni na ce ki jefa shi a wahala, amma yanzu ba za a yi haka ba.
Kada fa ki sa na fara zargin cewa dan yana tare da saurayinki suna sana'a ɗaya, shi yasa suka yanke shawaran su kashe ni.
Inda ina so su kashe ki, da ba zan zo in sanar da ki ba, tunda baki san an tattauna wannan ƙudurin nasu ba. Ki kwantar da hankalinki, ku ci gaba da soyayyar ku. Babu wanda zai kashe kowa a tsakanin ke da shi.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo keta, haram ne in ka zalunta. Haram.
Wai ke na ga kin so kin ɗauko hanyar da ba za mu shirya da ke ba. Duk lokacin da zaki zo nan sai ki zo min da baƙuwar fuska. Kin san tattaunawar mu da ke baya buƙatar mu na uku mu a ciki.
Amina Fara kenan, yar halak ɗin mu ce.
Yar halak ɗin mu ko yar halak ɗinki?
Haram.
Wannan da kake gani oga, har ranta za ta iya fansarwa saboda mu.
Haram.
Kuma duk abin da yake nawa, ai naka ne. Kawo maka ita ma na yi ku yi soyayya.
Haram. Haram.
Eh, corona corona. Kowa ya gaisa da ke sai ya ɗauka. To yanzu da ke kamun wannan mu yi soyayya, to ko dai kin kawo mutuwa ta ne ko salon damƙe ni.
Me yasa ka faɗi haka, oga?
Ke kin fi kowa sani. Ke ma banda na yarda da ke ai ba zan yi ga hurɗa da ke ba. Mace a wajen mutane irin mu mugun matsala ne.
Kuma nasara ce. Ni ɗin nan na ishe ka misali, ka karɓe ta hannu biyu ku yi soyayya. Kuma a fagen aiki ma za mu samu abin da muke so don kanta yana ja sosai.
Corona kenan. To ke in gaske ne, me yasa ke kanki baki sha'awar soyayya da ni ba sai ki kamun wata bari?
Idan alaƙata da kai ta koma soyayya, zan kasance ko da yaushe a makale da kai. Kuma kaga bara mu dinga samun labarai akan abin da mutanen gari suke tattaunawa a kanmu ba.
Wannan yarinya, wannan anya ba canja miki tunani aka yi ba, anya corona?
A'a oga, ba a yi haka ba, kuma ba za a taɓa yi ba.
Anyway, in kika yi hakan ma kwaɓarki ce za ta yi ruwa, don kin fi kowa sanin ni giwa ce. Na fi ƙarfin tarko ya kama ni.
Insha Allahu babu abin da zai faru.
Me kika ce sunanta ma?
Amina Fara.
Ya Fara.
A Humaira. Ya Humaira. Jin daɗi da walwala sun da kwana Ganduje. Nishaɗi da gamsarwa duka suna kwana Ganduje. She ba ma wannan ba. Farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwana Ganduje.
Idan kuna so ku sani, lallai ku hanzarta ku zo kwanar Ganduje.
A to, ga mu nan zuwa.
Sabon shago da Faida Drinks da aka buɗe a gaban kwanar Ganduje shi ya tattaro da ni ya da ni nan.
Kana nufin duk abin da muke samu a Rufaida Yogurt za mu iya samun shi a nan kenan?
Komai da komai.
Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors.
Duk akwai su a nan wajen.
Pizza, shawarma, waffle cake.
Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufaida Drinks. Ku ƙarasa can ku gani.
Rufaida Drinks da ke gaban kwanar Ganduje.
Mun ga gurin zama. Domin ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka, ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufaida Drinks da ke gaban kan titin kwanar Ganduje, inda gamsuwa ta gida ta tare, sai kun zo.
Bintu! Bata dawo ba kuma, amma biki kira ta kin ji halin da take ciki ba? Inna lillahi.
Salamu alaikum, Abba.
Lafiya kuwa?
Kalau, ka ga wani abun ne?
Idan ban ɗau zafi akan ta ba, akan wa zan ɗau zafi?
Ita da ƙawayenta ne.
Ina tabbatar miki da cewa ke zan riƙe.
Ban gane ba, kamar yaya?
Ƙwarai kuwa. Dan muka ita ce komai a rayuwa.
Ai shiru ne da bakina ne gum saboda kar ta yi tsami. Yaushe rabon da mamanka ta kwana a cikin gidan nan?
Akwai hukunci da na yanki.
Amma na ga bai ta nutsu a gida.
Na riga na yanke hukunci.
Ba mu ga ta zama ba, barin gaya miki.
Mun samu sauƙi.
A naki ganin ko?
Na tashi a tutar babu kenan.
Au da duk baki fahimci haka ba sai yanzu.
An fara multimedia.
Za mu haɗa ta da aljani Sabal.
Movie this year. Binta Suga.
Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka da gemu buzu-buzu?
Malam kan kaɗai kuwa, wace ce Binta?
Binta, baki gane ni ba ne?
Kwata kwata bata san shi ba.
Binta ce matata, ga ta na ganta da wannan mutum.
Ya matarka za ce bata gane ka ba?
To Binta ce ga ta a zaune.
Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa kamar.
Gashi din na zagaye gidan nan ba ta nan.
She's Mr. Not listening.
To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi?
Binta Suga.
Ka duba ka ga har gidan ƙawata ka biyo ni.
Ni ba zan iya jurar na ɗau tsawon lokaci ba tare da na ganki ba.
Ba ni ka biyo ba, buƙatar ka kake bi, kake so ka juya magana. Akwai ranar nadama.
Ke biki ishe ni magana ba.
Haka ne mana.
Hajiya tuni.
Wayo Allah na.
Lafiya?
Wai kana nufin har yanzu a kwance kake baka rantsa ba?
Kin san babu baccin da zai iya sace ni.
Saboda ƙaguwa?
Na matsi na mai da mugun yawuna.
Ni na zaci ma kayi fushi.
Waye zai yi fushi da Binta Siga?
In the line of duty there is no retreat.
Ni za ka yi wa haka? Wani irin rufin asiri ne ba maka ba? Ko kina da abin da za ki rufa mishi asiri ne?
There is no tranquility of the contest. Binta Suga.
Wani kam saurin me kake yi haka?
Wallahi ji nake a jikina kamar dubun mu ta cika kama ni za a yi.
Gaskiya ka fiye tsoro.
Dole in guji abin da zai kawo mana matsala.
Ni fa gaskiya in dai kana mun so irin wanda nake maka, to kawai ka zauna.
Yanzu ya kike so ai?
Kawai ka zauna.
Amma Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi.
Da suka me fa?
Da suka haife ki mana.
Binta Suga. Producer Kamsu Simati. Co-producer Aisar Ishak. Executive Producer Official Ibrahim. Assistant Director Kamsu Simati.
Ban ga fitarta ba kuma ni ban ga shigarta ba.
Ka ɗan sa ido a gidan nan.
Ko ya fara zargin wani yana shigowa cikin gidan nan ne?
Ba wani magidanci da yana zaune a cikin gidansa kuma yin zargin wani zai shigo ya kwana.
Ban gani ba kuma ban ji ba.
A haka tsarin mu yake, durin tsido wahala.
Ba da umarni Hussein Ali Muhammad.
A nan gurin ya shiga ciki.
Me zaka yi ɗaki na?
Na banki da abin da zan yi, ko kin zo da ɗakin a gara ne?
Binta Siga. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna AKA An Fara, misalin ƙarfe 8 na dare.
Ke ce haka? Ya na ga ƙafofinki kamar kin sa safa.
Mu fa duk mutanen garin nan, ki gane cewar nan local area kika zo.
Kowa yayi ba yarinya ta mutu ba, to tara ta yi a wuyansa.
Mu ba zai yiwu mu zuba idanu a ci mutuncin yarinya har a kashe ta, kawai mu dawo mu zo mu zauna mu ce ba za mu ɗau hukunci ba. Dole mu mataki na shari'a.
Rape keep occurring and reoccurring and reoccurring in our society. Case na rape ko a birni ko a ƙauye, yadda mutane suke ganin shi, it's more than that, ba haka yake ba.
In ba ɗora mata talla ba, me za mu ci? Ba mu abinci yake ba, ba mu yake ba, dole ɗora mata talla, ta nan za mu samu hanyar da za mu dinga ci muna sha a gidan.
What? Talla? Saboda kina ɗora mata talla shine asararki. Ki dinga zuwa ki neman abinci ina ci kamar ina cin kashin shanu. Ba gara ma tattara ina yana ba in koma gurin yar kabila.
Daga an magana sai ku ce matan Hausa kuma zama dankali sha kushe, ana cin mu ana kushe mu.
Ku me yasa ba ku yin shigar da za mu so ku? Kawai mace sai ta to gandan gandan, ba tarerayen miji, ba shagwaba, ba komai, duk ba haka kuke ba.
Wato ke munafuka ko? Kin zo garin mutane kina ƙwace mana mazajen magarin nan ko?
What? How on earth?
Suna zan faɗa miki, ki fita a sabgan wannan mutumin. Ki fita a sabgansa, ba mutumin kirki ba ne. Yana da wata mugun manufa a cikin zuciyarsa akan ki.
Ƙaunar ki da soyayya ki da ta mai kakatutu a zuciya.
Ka same ta direct kai magana da ita.
Yawwa. Direct din hanyar gidansu ne ko kuma a'a kuɗi ne?
Wallahi wannan kina buɗe zanda ɗinki ko flash ya ɗinki, wallahi waƙoƙi zai ta turo miki da bidiyoyi. Ɗan iska ne.
Gaskiya fa abin da ake a garin nan fa akwai sakacin malam liman a ciki.
Wanda ba komai ba ne illa sharrin magabta. Alamu sun nuna makiya za su ci nasara a kaina.
Da na ga fuskarka, sai na tuna fatanya da ne noma bara.
Allah malam.
Alquran.
If you forget your sign, your sign is the ordinary ciwo like Bahaushe. Revolution, tattaruwan mutane da haɗuwa da zanga-zanga a je a tayi hankali. Ina ɗaya daga cikin wannan aka sa hannu aka fara a Najeriya.
Ina da damar da zan iya sa a ɗaure min kai a yanzu.
Ka ce lokacin shan jini yayi. Dama na daɗe ban sha jini ba.
Ba kya tsoron abin da zai faru nan gaba? Wannan fa kamar damfara ne.
Ni fa ba damfara nake yi ba.
Rabu da ita Aisha, bata san me bambanci tsakanin wankiya da damfara ba.
To idan ba za ki dan ba, rage miki hanya mana.
Ai ni ba a rage min hanya. Sai dai a ɗauke ni, a kai ni inda za a kai ni in gama abin da zan gama kuma a ɗauko ni a maida ni inda za a maida ni.
Wataƙila idan ka samu rataya a wuyanka ba ka iya gane nauyin da yake wuyanka. Laifin mai laifi laifi, laifin mai haƙuri kuma haƙuri. Rigar da ake saka ta babu wuya, hakika akwai tasgaro a cikinta. Shin menene leƙenta kuma menene rashin leƙenta? Aisha Indo.
Ya haka wai? Me kake hanzari?
A bari ya wuce, shi yake kawo da rabon mai. Wannan ne yasa za ki gane cewa na ƙagu da komai.
Iya kisisinata da neman damfara da kuma ta damfara mutane ya kai ta ya baro ta, sai dai kashi a wani layin daban idan ta yi ziri kuma ta jazarar layin ta na zara tana iya cin magacinta. Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin damfara ta shine ribarta, ta sha alwashin sana'a ta shine ta damfara kowa, bata kyala namiji ba, bata kyala mace ba. Aisha Indo.
Na kai shekara ɗaya bana hawar motan haya. Kina nan a tsaye mota mai rai da lafiyar ta za ta zo har nan gurin ta ɗauke ni zaki.
Allah ya isa kuɗi na wallahi, na rantse da Allah da ba zan taɓa yafe miki ba wallahi, na rantse wallahi wuta balbal.
Aisha Indo.
Mai haƙuri shi ne da riba, ni da kai ba mai nadama. Kar ka zarce hasashe na, kai ka zam hasken ganina.
Wai a cikin mazan da kike damfara, akwai wanda kika taɓa riska ba halinsa ba ne?
Tun maza haka suke, tun mayin mata ne.
Ai in dai da mayu a bari, ai batun rashin kuɗi babu.
Maza maganin talauci. In kin aiko kuɗin ai ga ƙannan ki ga abubuwa da yawa.
Aisha Indo. Ɗaukar nauyin shirin Mai Gadon Zinare, wanda ya shirya Nazir Ɗan Hajiya, ba da umarni Awal D ya kasai. Sai ku yi subscribing a tashar mai suna Mai Gadon Zinare TV, a nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan shiri Aisha Indo.
Ina amare 'yan kwalisa, ina mata masu so su sabunta kayan kicin ɗinsu.
Lallai wannan aljannar duniya ce, in dai akan kayan kicin ne, ni na ga waje saura ku kuma.
Zaɓin mai ɗaki na shine zaɓina.
Sayan nagari mai da kuɗi gida, duniyar kicin kuma a cikin duniyar mutane.
Muna kiran al'umma da su zo wannan shago mai suna
ASD Synergy Nigerian Limited
domin samun kayan kicin irin na zamani.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
ASD Synergy Nigeria Limited, gida mai lamba 4 a kan titin IBB kusa da masallacin Idi.
Za ku iya tuntuɓar mu a kan lambobin waya kamar haka: 080 68 59 60 55 ko a shafinmu na Instagram
ASD Synergy Nigeria Limited.
ASD Synergy Nigeria Limited.
ASD Synergy Nigeria Limited.
A ko'ina kuke a faɗin ƙasar nan za ku iya samun kayanmu cikin aminci da girmamawa.
Sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram.